Kuskure ne. Kasafin jiya 262, a yau 263. A jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 16 a suratul Nisa, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wallazani ya'tiyani minkum fa'atuhuma, fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma, inna Allaha kana tawwabar rahima. A yanzu za mu tashi aya ta 17. Allah Maɗaukakin sarki ya ce na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه. على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce innama tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna as-su'a bi jahala thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Innama tawbatu ala Allah, kadai ita dai tubar da Allah madaukakin sarki cikin falalar shi yake karbarta, yana tabbatar da ita ne ga lillazina ya'maluna su'a bi jahala, ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, wato suna aikata miyagun ayyuka bisa ga jahilci, shi bi jahala. Wato tubar da kaɗai Allah Maɗaukakin sarki yake tabbatar da ita, yake karbanta, yana tabbatar da ita ne ya karɓe ta ga waɗanda ya'maluna su'a bi jahala, waɗanda suke aikata miyagun ayyuka da jahilci. Thumma yatubuna min qarib, sa'annan sai su tuba a kusa gabanin ajalinsu ya kare, kafin mutuwa ta zo musu. Allah ya ce waɗannan fa'ula'ika yatubu Allahu alaihim, irin waɗannan su ne waɗanda Allah yake karɓar tuba a kansu. Ma'ana idan sun tuba Allah zai karɓe su, zai yafe musu. Wa kana Allahu aliman hakima, kuma Allah ya kasance masani kuma mai hikima a cikin dukkanin ayyukan shi. Ban Allah madaukakin sarki da ya ce innama tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a bi jahala. Malamai suka ce abinda ake nufi da bi jahala shine dukkan aikin da mutane suke aikatawa na zunubi ko na laifi, wannan aikin an aikata shi ne bisa ga jahilci. Don haka wannan aikin ganganci ne, a jahiltar addini da jahiltar ilimi ne ta kai ka ga aikata shi. Malamai suka ce wannan aikin ya shiga cikin alladina ya'maluna su'a bi jahala. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda aka ruwaito daga gare shi, yace kanu yaquluna, wato su sahabbai sun kasance suna cewa kullu dhanbin asabahu al-abdu fa huwa bi jahala. Dukkan zunubin da bawa ya aikata, to wannan zunubi an aikata shi ne bisa ga jahilci. Idan bai san ilimi ba ne ya aikata, kaga bi jahalatin ne. Idan kuwa yana sane ya aikata zunubi, ya yi laifi, to kaga sai da ya ajiye ilimi da sani da Allah ya bashi sai ya aiki da jahilci. Kaga dai sai ya zama koma dai yaya ne, in ma dai ka aikata laifi bisa ga rashin ilimi da jahilci, kaga bi jahala. Idan kana da ilimi ga sani Sai ka ture sani, sai ka yi aiki, ka aikata zunubi, to kaga shi ma dai bi jahala, don ba da ilimin da Allah ya baka. Dan haka sai duk wani laifi da bawa ya aikata, to an aikata wannan laifi ne bi jahalati. Haka aka rawaito wannan asali daga Ibn Abbas, haka aka samu daga Qatada daga cikin tabi'ai, da al-Imam Abu al-Aliyah ar-Rayyahi. Dukansu suka ba da labari cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna cewa dukkan laifin da aka aikata, to wannan laifin an aikata shi bi jahalati. To sa'an al-Imam Ibn Jarir, wato at-Tabari, ya wuce asali daga wani mai suna Ibn Jurayj. Ibn Jurayj ya ce akhbarani Abdullah ibn Kathir, Abdullah ibn Kathir ya ba ni an Mujahid, daga Mujahid ibn Jabr, ɗaya cikin manyan almajiran Abbas. Qala Mujahid ya ce kullu amilin bi ma'siyati llahi fa huwa jahilun hina amalaha. Wato dukkan wanda yake aiki, yake aikata saba wa Allah, wato yake saba wa Allah dukkan sabo, kani ko babba, malam ya ce fa huwa jahilun, wannan mai aikata saba wa Allah jahili ne hina amila, a sa'ad da yake aikata wannan dan haka in ma ya aikata bisa ga rashin sani, to kaga aljahalatu, jahilcin da ke kai shi jahilci ne na asali, jahilci da rashin ilimi. Idan yana sane ya aikata wannan laifin, to ko da malami, ko da shehi, ko da masani ne, a sa'ad da ya kauce wa ilimi ya aikata saba wa Allah, to wannan sabon, wannan malamin a sa'ad da ya saba wa Allah ya zama jahili, saboda ya yi aiki ba da ilimi ba. Ina fata mun fahimta. Malamai suka ce inna mattawbatu ala Allah, kadai tuba da Allah madaukakin sarki ya tabbatar da zai karɓa bisa ga falala, wato ba a bisa dole, bisa ga falala da zai karɓa, yana tabbatar da ita ne ga lillazina ya'maluna su'a bi jahala, ga waɗanda suke aikata laifi, suke aikata wato zunubai da sabon Allah bisa ga jahilci. Ko da jahili ne ko malami ne ya aikata sabo, to wannan bi jahalati. Thumma yatubu min qarib, daga nan sai su tuba a kusa. Sun aikata laifi, laifin rashin ilimi ya kai ga aikatawa, ko kuwa a da gangan ya aikata. Kana da ilimi, ka san aiki kaza da kaza haramun ne, sai ka aikata wannan abu da Allah ya hana ka, to amma sai ka tuba min qarib, sai ka tuba a kusa. Malamai suka ce ma'anar ya tuba a kusa shine ai ma baina huwa baina an yanzura ila malakin, wato ya tuba gabanin su yi ido huɗu da mala'ikar mutuwa. Ya tuba kafin Allah ya aiko mishi mala'ika ya ɗauke shi. Shi ne min qaribin. Haka wasu malamai suka fassara. Wasu suka ce min qaribin ma kana dunal mauti fa huwa qarib. Duk abin da ya zama gabanin mutuwa, wato ka tuba kafin ka mutu, duk laifin da ka aikata, ko rashin ilimi ko ganganci, ka tuba kafin mutuwa ta zo maka, suka ce to wannan shi ma min qaribin. Wasu suka ce thumma yatubu min qaribin ay ma lam yughargir, shi sa da bawa bai kai hali na gargara ba. Hali na gargara shi sa da bawa yake kwanci a gadon rashin lafiya, cuta ta ajali, ga kan shi an jawo ana fitar da ran, ya zo makoshi. Falaula ka balagatil hulqum, ma'ana an zare ran ya zo dab da wuyan shi zai fita. To kaga wannan hali na gargara. Wasu malamai suka ce gargara ma sautin shi shine sautin motsin rai a sa'ad da za a zare a jikin ka. To wanda ka tuba kafin wannan lokacin, suka ce shi ne thumma yatubu min qarib. Allah ce fa ulaika, irin waɗannan waɗanda suke tuba gabanin ajalin su, waɗanda suke tuba Mutuwa, waɗanda suke tuba kafin hali na gargara. Allah ya ce waɗannan ula'ika yatubu alaihim, irin waɗannan su ne waɗanda Allah zai karɓi tubansu, in sun tuba Allah zai yafe musu. Wa kana Allahu aliman hakima. Allah madaukakin sarki ya kasance masani kuma Allah mai hikima. Hadisi ya tabbata a cikin Musnadul Imam Ahmad, juz'i na 2, a lamba ta 132, hadisin sahabi Abdullahi bin Umar, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda. Qala, ya ce inna Allah, wato ya ce an nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yughargir. A wani lafazi, inna Allah yaqbalu tawbatu abdihi, yaqbalu tawbata abdihi ma lam yughargir. Wato Allah madaukakin sarki yana karɓar tubar bawan shi idan bawa ya tuba zuwa ga Allah, ma lam yughargir, matuƙar wannan bawa bai kai wato halin gargara ba. Ma'ana kaga wannan hadisin yana ƙara fassara mana me ake nufi da wato thumma yatubuna min qarib. Wato thumma yatubuna min qarib, waɗanda suka ce kafin kai cuta ta ajali, rashin lafiya ta ajali, maradul ajali. Wannan fassara malamai suka ce ba daidai ba ce, don koda cuta ce ta ajali, amma sai ya zan a cikin wannan cuta baka kai hali na gargara, to idan ka tuba a wannan halin ai Allah zai karɓi tubanka. To amma a sa'ad da kuka yi ido da mala'ikan mutuwa, ma'ana dab da za a zare ranka, kaga hali ne na gargara. Na fata fahimta. To a wannan halin ko da ka ce Allah na tuba, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Allah ba sarki ya yi ma Allah ya karɓi tuban. Allah mun tuba, ka ji kan kai mana abu. Allah ya ce walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'at. Tuba bata tabbata ba ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, hatta idza hadara ahaduhum al-maut, ba su tuba ba har sai da mutuwa ta halarto musu. Kaga mutuwa ta halarto musu, ajalin su ya zo kenan. Suka tabbatar rayuwarsu ta kare, ya shiga hali na gargara, hadara ahaduhum al-maut, har sai da mutuwa ta zake ɗaya daga cikinsu. Qala, sai ka ji ya ce inni tubtu al'an, Allah to yanzu na tuba, yanzu na tuba ya Allah. Allah ya ce to Allah ba zai karɓi tubansu ba. Waɗannan ko sun tuba a wannan hali, a wannan yanayi, a wannan lokaci, lokacin da mutuwa ta halarto musu, to Allah madaukakin sarki ba zai ba su tuba ba, ma'ana ba zai karɓi tubansu ba. Walal ladina yamutuna hum kuffar, sa'an waɗanda suke mutuwa alhalin suna kafirai, su ma Allah ba zai karɓi tubansu ba. Ula'ika, irin waɗannan da waɗancan, ma'ana kafiran da suka mutu ba su tuba ba, ba su daina kafirci, ba su daina shirka, da waɗanda suka mutu suna aikata zunubai ba su tuba ba har sai da suka zo halin mutuwa, mutuwa ta halarto musu. To su ne Allah ya ce ula'ika, waɗannan, a'tadna lahum, mun yi musu tattalin azaban alima, wata azaba mai raɗaɗi a lahira. Ma'ana Allah ba zai yafe musu ba. Kaga waɗannan ayoyi suna wato asalin kwaɗaitar da musulmi ne tuba. Duk laifin da kai aikata, duk zinar da ka aikata, duk luwaɗi da kai, duk yadda ka aikata laifi, kowane komin girman shi, komin kankantar shi, ko da shirka ne. To waɗannan ayoyin su ne maka maraba da ka zo ka tuba, ƙofar tuba a buɗe take. Ka zo ka tuba gabanin ajalin ka ya zo. Ka zo ka tuba kafin Allah Maɗaukakin sarki ya aiko maka da mala'ikan mutuwa ya ɗauki ranka. Ka zo ka tuba gabanin ka kai hali na gargara, don a wannan Suna cewa amanna billahi wahdahu, mun yi imani da Allah shi kaɗai. Kaji kafiri ne ke faɗin wannan. Amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, kuma mun kafirce da abin da muka kasance muna shirka da shi da Allah. Allah sai ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Imaninsu da suka yi a sa'ad da suka ga azabar mu, wannan imanin da dai ba zai amfane su ba. Ina fata mun fahimta. Haka nan a wata aya Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq, wato game da Fir'auna da Annabi Musa ke. Ina fata mun fahimta. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a sa'ad da Fir'auna hallaka ta nutsewa a cikin ruwa, Allah Maɗaukakin sarki ya nufi zai hallaka shi, ya tabbatar cewa a wannan tekun to ba zai fita ba, zai tsira ba, mutuwa zai. Kala sai kan Fir'auna ya ce amantu, na yi imani, annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il, na yi imani da cewa babu abin bauta bisa ga gaskiya sai ga wannan ubangijin da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Kaga har haka ma ba zai faɗi sunan Allah ba. Sai na fata mun fahimta. Fir'auna ya ce wa ana minal muslimin, ni ma ina daga cikin musulmi, na miƙa wuya na sallah. Allah Maɗaukakin sarki sai ce al'ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Al'ana, sai yanzu za ka yi imani, sai yanzu za ka tuba. Ko mun fahimta da kyau jama'a? Kaga falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Kaga shi ne walaysa at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut, bai tuba ba har sai da mutuwa ta riske shi. Kaga Fir'auna a wannan yanayi hadarahu al-maut. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce al'ana, yanzu ne zaka ce ka tuba. Ma'ana duk shege ayar da kai, duk iya shegen da kai, da maganganu banza da kar ka faɗa wa Allah da ke cewa ana rabbukumul a'la, baka tuba ba sai a yanzu. Wa qad asaita, ka saba wa Allah, manzon da aka aika maka ka saba mishi, fa asaw fir'aunu rasula, ka saba wa manzon, wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin, ka zama daga cikin masu kashe mutane da shirka da barna a bayan ƙasa. Ma'ana Allah bai karɓi tubar shi ba. Allah ce falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ya ce a yau za mu tseratar da jikinka, gawarka za mu tseratar da ita, ba za a neme ta a rasa ba, za a ajiye ta, za a taskace ta don ta zama aya waɗanda za su biyo bayan ka. Don haka gawar Fir'auna da rayuwar shi aya ce ga dukkan musulmi, aya ce ga dukkan ƴan adam. Don haka matuƙar kana aikata laifi, kada ka ce ai zan tuba, kada ka yi amfani da saufa, kada ka bari a taswif saufa a tuba, wannan zai hallaka ka don baka san ajalin ka ba. Na fata mun fahimta. Kaga wannan ayoyin da muka karanta suna ƙara tabbatar da cewa wanda ya tuba a sa'ad da ajalin shi ya zo, Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Haka nan waɗanda suka mutu suna kafirai, suka mutu suna shirka, ba su tuba ba, Allah ba zai taɓa yafe musu ba. Ina fata mun fahimta. Ma'ana a sa'ad da ya zan ajalinsu ya zo, to ƙofar tuba an rufe ta gare su, an rufe ƙofar tuba gare su. Ma'ana sai kamar rufe ƙofar tuba ga ɗayan yanayi biyu. Yanayi na farko yana da alaƙa da bawa, yanayi na biyu yana da alaƙa da wata alama babba daga cikin alamomi na tashin alƙiyama. Shi a sa'ad da bawa ya zo rasuwa, ya shiga hali na gargara, hadarahul maut, wannan ƙofa ta tuba ta rufe, ko ya tuba.
Imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayran intaziru inna muntazirun. Allah ya ce hal yanzuruna, ba wani abu kafirai suke jira ba, illa an ta'tiyahum mala'ika, suna jiran zuwan mala'iku ne, aw ya'ti rabbuk, ko kuma suna jiran zuwan ubangijin ne a ranar alkiyama don yi wa bayi hisabi, aw ya'ti ba'd ayati rabbik, ko kuma suna jiran zuwan wani sashi na daga cikin ayoyin Ubangijinka. Malamai suka ce ayar Ubangiji da suke jiran zuwanta ita ce tulu'u shamsi min maghribiha, rana ta fito daga mafaɗarta. Kaga a wannan lokacin da rana za ta fito daga mafaɗarta, Allah ya ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha. A lokacin da wasu ayar Ubangijinka zai zo, to imanin wata rai ba zai amfane ta ba. Ma'ana a wannan lokaci ko rai ta ce ta imani, babu ya ce Allah na tuba, wannan tuban, wannan imanin ba zai amfana wa wata rai wani abu a wurin Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Me yasa? Saboda an rufe ƙofar tuba a wannan lokaci. Dan haka malamai suka ce ba'du ayati rabbik shi ne ya tabbata a cikin hadithin Muslim, hadithin sahabi Abu Musa al-Ash'ari, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yake cewa annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, man taba qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi. Dukkan wanda ya tuba gabanin rana ta fito daga mafaɗarta, to Allah zai karɓi tuban shi. Ina ma'anar wannan hadisin? Shine in ka tuba bayan rana ta fito daga mafaɗarta, shine ya ati ba'u ayati rabbika, to Allah ba zai karɓi tuban ka ba. Ina fata da ba mu fahimta. To kaga wannan aya tana ƙara tabbatar da cewa lallai daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓi tubansu ba ko da sun yi, waɗanda suka mutu suna kafirai, da waɗanda ajalinsu ya zo sa'an suka tuba a wannan lokaci, da waɗanda ba su tuba ba sai da rana ta fito daga mafaɗarta. Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su gaba ɗaya ya ce fa'ula'ika a'tadna lahum, ula'ika a'tadna lahum azaban alima. Waɗannan gaba ɗaya mun yi musu tattalin wata azaba mai raɗaɗi a lahira. A'tadna lahum, Ibn Abbas ya ce ai a'tadna lahum, mun yi musu tanadi, mun yi musu tattali, an adana musu wata azaba mai raɗaɗi wacce za ta same su a ranar alƙiyama. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu. Waɗannan ayoyi da muka karanta guda biyu a yau da ayoyi da muka karanta a jiya, darussan da za mu koya a cikinsu, fara daga ayoyin da muka karanta a jiya, malamai suka ce a cikin ayoyin, ma'ana faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wallati ya'tina al-fahishata min nisaikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. Waɗannan ayoyi biyu daga cikin darussa da za mu koya a cikinsu, malamai suka ce fihi dilalatun ala qubhi zina wa shana'atiha. Waɗannan ayoyi suna nuna mana munin zina, munin zina da kuma wato asalin kyamar zina. Wa annahu khaslatun balighatun fil qubh. Kuma ayoyi suna nuna mana cewa zina wata ɗabi'a ce da ta kai muni ƙwarai da gaske, ma'ana zina ɗabi'a ce wacce ta kai matuƙa wurin muni. Wa annaha min al-fawahish, kuma zina tana daga cikin alfasha. Wa huwa al-muradu bi dhalika, ita ake nufi a cikin aya. Allah ya ce wallati yatina al-fahishata, malamai suka ce zina ake nufi. Da aya ta biyu da ya ce wallazani ya'tiyaniha, waɗannan biyu daga cikin uku maza da suke zake mata ita ne, suka ce ita ai alfahishata. Me ake nufi ita? Suka ce hiya Yana nuna mana dukkan al'ummar da ya zan zina ba a ɗauke ta a bakin komai ba, to wannan al'umma lalacewa take. Wannan al'umma ta ɗauki rayuwa irin ta dabbobi. Yana daga cikin miza da bambancewar da Allah ya yi wa ‘yan adam, ya bambanta su da dabbobi, shi ne akwai auratayya. Ka dubi dabbobi, babu damuwa game da in wane ya fi wancan, wancan ta fi wani, wannan ba wani abu ba ne. To amma mutane fa, lallai ne sai ya zama akwai auratayya a tsakaninsu. In ya zama al'umma aure a cikin ta yi wahala, to sai za ta yi sauƙi. Ina fata mun fahimta. A sa'ad da aure ya sauƙi, to sai ka ga zina ta yi wahala faruwa. To haka wannan yana daga cikin wato ma'anoni da ya kamata mutane su riƙa fahimta game da zamantakewar mutane. Kaga a yau in za ka yi aure sai ka sha wahala. Kai uba, in za ka aurar da ƴarka sai ka wahala, sai ka ci bashi, sai ka yi ɗan wuya. Kai da za ka yi aure sai ka rame, sai ta yi nonon ka ya fito, sai ka ci bashi, duk wahala sai ka yi. 100,000 a wannan yanayin za ta yi maka aure ba, ko ba haka ba ne? 100,000. To amma ₦500, ₦500 ta isa ka je kai zina da ita. Kaga aure ya yi wahala, to zina sai ta yi arha, sai ta yi sauƙi. To waɗannan ayoyi suna nuna mana munin zina a cikin mutane, munin zina a cikin mutane. Allah shi ke. To sannan faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin aya, wato fa'ida ta biyu ke, faɗin Allah da ya ce fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, ku kafa shaida akan waɗannan mataye, shaidun maza huɗu daga cikin ku musulmi. Malamai suka ce fihi taghlibun ala man idda'a zina, ala mudda'i zina ala al-akharin. Wannan yana nuni akan dukkan wanda ya yi da'awar wani mazinaci ko su wani mazinata ne, to lallai a tsananta akan shi, a tsananta wa shi, lallai sai an kaci ya kawo shaidu guda huɗu. Saboda malamai suka ce asali shi a saka ya ibadillah, shi a suka wa bayan Allah. Idan kai da'awar wane ya yi zina, to sai a riƙe, sai ka kawo shaida, shaidu huɗu waɗanda za su shaida cewa kai ka ga wane yana zina ko ka ga wance tana zina. Don da'awar wane ya yi zina ai yana da alaƙa da mutuncin shi. Bisa ga ƙa'ida, taɓa mutuncin musulmi haramun ne, hatta game da abin da ya shafi hudud, idan ya zama baka da shaidu tsayayyu waɗanda za a iya karɓar shaida a gare su. Don haka ko kai kaga wane yana zina, zina hakikatan, kaga azzakar shi a farjin wacce yake zina da ita, amma sai ya zama baka da shaidu huɗu da za ka haɗu da su ku ba da shaidar wane ko wacce ta yi zina, musulunci ce dole ka ja baki ka kai shi. Dole ku ji tarbiyya da ladabin musulunci, kai ka gani, to dole ka yi shiru. Idan ka tafi ka ba wani labari ka faɗa, to in ma ka kawo shaidu, aw al-hadu ala dhahrik, ko kuma sai an zane ka. Wannan kaga sai ya natsar da musulmi, sai su a cikin control, ya sanya su ya zama suna kame bakunansu, suna kiyaye harsunansu. Kuma fahimta, malamai suka ce wannan yana nuni akan dukkan wanda ya yi da'awar suwa na mazinata ne, to lallai za a riƙe shi, za a matsa mishi, za a buƙaci sai ya kawo shaidu. Saboda asali shi ne as-satru ala ibadillah. Ku dubi wannan, an fahimci haka ne ta hanyar sanya shaidu huɗu, shaidu hudun su zama musulmi kuma su zama mazaje, mazajen su zama adilai, sannan ya zama a cikin shaidar da suka bayar to babu shubha, babu rudani. Kada wani ya ce to shi dai ya ga dai sun shiga ɗaki, kada wani ya ce to shi dai ya gan su tsirara. Wannan shi yasa bai tafi ƙarar cewa ya ga sun yi zina ba, to wannan shubha sai a ɗauke ta a yi riko da ita.
Sai a ture wannan hukunci, ba za a yi hukunci na zina haddi a kan shi ko na kisan kai ko na kaza. Ina fata mun fahimta. Idra'ul hudud bi shubuhat, saboda asali shi ne tsare mutuncin musulmi jama'a, tsare mutuncin musulmi. Hajjatul wada, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tara musulmin duniya a wannan lokaci, ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haramun. Annabi ya ce jine ku da rayukanku da mutuncinku haramun ne a kan ku, keta alfarmarsu. Ka hurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Irin yadda Makka take da alfarma, irin yadda a yau yawmul hajji akbar rana ce mai alfarma, a irin yadda wannan wata, wato watan wato Hijja yake da alfarma, to haka mutuncin ku da dukiyarku da rayuwarku da jini ku suke haramun a kanku. Ma'ana haramun ne musulmi ya shiga cikin mutuncin musulmi. Ya da cewa wane ya yi zina, wane ya yi luwaɗi, wannan wani abu ne a yau a cikin musulmi da ba a ɗauka ba wani laifi ba. Cikin lalacewar tarbiyya da gurɓacewar tunani irin na musulmi, kuma ba musulunci ba ne. Da haka musulmi ku gyara, musulmi ku gyara. Na fata mun fahimta. Yanzu ne za ka an kawo shubuha ko ƙarya a kan wani wanda yake asali mutumin kirki, nan take sai ka zuciya ta kama. Amma da za a faɗa alherai shi, za ka ga mutane ba su faye karkata zuwa ga alheran mutanen kirki ba. Da za a ce wane ya yi sata, sai ya zama wane a wurin ka asali mutumin kirki, gudanar da shi a bisa asalin shi. Amma sai shi ke sai ka rage, sai ka gina hukunci. Da za a zo a ce wane yana kaza, wane yana kaza, ayyukan alkhairi, sai ka mutane ba a kai damuwa ba. Amma da an ce ya aikata kaza, shi ke sai ka ji rage. Ina fata mun fahimta. Wannan yana daga cikin wato lalacewar tarbiyya da gurɓacewar wato irin da tunani, wato gurɓacewar tunanin musu. Allah Maɗaukakin sarki shi ke. Sannan waɗannan ayoyi biyu a cikinsu, daga cikin darussa da za mu koya, malamai suka ce wa fihi annahu la tasluhu shahadatu nisa'i fil hudud wal qisas. Ayoyin malamai a ciki sun tattauna cewa ba a karɓar shaidar mata game da haddi, haddi na zina ko haddi na luwaɗi ko haddi na kisan kai. Ba a karɓar shaidar mata game da haddi haka a cikin qisas. Ina muka fahimci haka a cikin ayar? Shi ne inda Allah ya ce wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum. Wato mutum huɗu daga cikin, muka ce arba'atan lafazi ne na adadi, ai mun faɗi a cikin lafazi ne na adadi, lafazi ne na mu'annas. Bisa ga ka'ida malamai suka ce idan ana lissafa adadin da ya zama muzakkar ne, wato adadin ma'adud din da ya zama muzakkar ne, to adadin zai zama mu'annas. Wal aksu bil aksi, in kana al ma'dud muzakkar fal adad mu'annas, in kana al adad muzakkar fal ma'dud mu'annas. Ina fata mun fahimta. Dan haka arba'atan sai ya zama adadi ne na mazaje. Minkum yana ƙara tabbatar da haka, don ba a ce minkunna ba, sai ya zama minkum lafazi ne da ke keɓantar maza kaɗai saboda dilalatul iqtirani na lafazin adadi. Dan haka wannan malamai suka ce ana iya fahimtar cewa ba a karɓar shaidar mata game da haddi. Ma'ana da mace za ta bayar da shaidar cewa wance ta yi zina, to ba za a karɓa ba. Da mata huɗu za su ba da shaidar wance mazinaciya ce, to yanzu kaga adadin ya kai, amma sharaɗin dhukuriya wannan bata tabbata ba, don haka ba za a karɓi shaidar su ba. Ina fata da ma mun fahimta. Malamai suka ce wannan shine ra'ayin jumhur. Ina fata an gane. Sannan kamar yadda muka faɗi a jiya, waɗannan ayoyi suna tabbatar da cewa matayen da suke aikata zina da mazajen da suke aikata zina, kaga an ce mata a tsare su a cikin gidaje, kada a bar su fita har sai sun.
Da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Khudhu anni, khudhu anni, qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Al-bikru bil bikri jaldu mi'atin wa taghribu 'amin, wa thayyibu bil thayyibi jaldu mi'atin wa rajul." Wannan hadisin da ayar suratul Nur sai ya zan sun shafe hukuncin waccan aya. Ina fata mun fahimta. Sa'annan a ayoyin da karanta a yau, ayoyin da muka karanta a yau, daga cikin darussa da za mu koya a cikinsu, faɗin Allah da ya ce inna mattawbatu ala Allah. Malamai suka ce hadhihi aya ammatun li kulli man amila dhanban, wato aya ce da ta game dukkan wanda ya aikata wani laifi, wannan namiji ne ko mace, yaro ne ko babba, wanda kaga yaro ma shari'a ba ta haukar shi ba, shugaba ne ko mabiyi, wannan laifin shirka ne ko kabira ce ko ƙasa da haka. Ma'ana dukkan wanda ya aikata wani laifi, to Allah Maɗaukakin sarki zai tabbatar mashi da karɓar tuba, matuƙar ya tuba zuwa ga Allah gabanin ajali shi zo. Kuma malamai suka ce wa annal ummata, kuma lallai al'umma ittafaqat, sun haɗu, ala anna tawbata fardun ala al-mu'minin, wato wajibi ne dukkanin musulmi, dukkanin mu'minai su tuba zuwa ga Allah, wato kowa ya tuba zuwa ga Allah, li qawlihi, saboda faɗin Allah madaukakin sarki a wata aya da ya ce: "Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Ya ku mu'minai, ku tuba gaba ɗayan ku zuwa ga Allah, wato ku tuba daga duk abin da kuka kasance kuke yi, manya da ƙanana, shugabanni da waɗanda ake bi, maza da mata. Allah ya ce ku tuba gaba ɗaya. Wannan ayar tana kwaɗaitar da mu mu tuba zuwa ga Allah. Don haka jama'a, kowa ya tuba zuwa ga Allah. Kowa yana laifi, kamar yadda zuwa cikin hadithul qudsi, Annabi ya ce lalle ku ɗan adam, ya ibadi, innakum tukhti'una bil-layli wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Dukkanin ku kuna saba wa Allah, dukkanin mu muna laifi. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah, Allah madaukakin sarki zai gafarta mu. Dan haka kowa ya tuba jama'a. Malamai suka ce yana daga cikin sharuɗan tuba ka yi nadama akan aikin da ka aikata da zuci, a zuciyarka ka riƙa jin nadama, ka riƙa jin takaici. Sharaɗi na farko. Na biyu, ka bar wannan laifin a sa'ad da kake aikata shi. Na uku, ka yi niyyar ba za ka ƙara komawa wannan laifin ba. To sannan na huɗu, ya zama ka bar wannan laifi ne saboda Allah, saboda kunyar Allah, ba dan kai mashayi ba ne, ka lalaba aljihunka ka ji baka da ko sisi sai ka ce to ka tuba. Ka ga tuba ne ba don Allah ba. Ina fata mun fahimta. To lallai ne ya zama ka tuba ne saboda Allah. Sannan malamai suka ce da kuma al-i'tirafu bil dhanb, ka riƙa furta laifin ka, ka riƙa i'tirafi da kai mai laifi. Kada ka ta cewa ai ku na Allah ne, ai ku ba kamar sauran ba. A ka riƙa faɗin cewa kai mai laifi ne, Allah ya yafe mu, Allah ina saba wa Allah ka yafe mu. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Annabi ya karanta da Abubakar Siddiq, addu'a bayan tahiyya gabanin sallama, ya ce ka riƙa cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran. Kaga wannan al-i'tirafu bil-dhanbi ne wannan. Ya Allah, na zalunci kai zalunci da yawa. Ka dubi sayyidina Abubakar, Annabi ya koya ma wannan addu'a. Waye ke waye ke waye ki inni zalamtu nafsi zulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfirli maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Dan haka mu zama masu tuba zuwa ga Allah. To sannan sai na karke shi ne kasratul istighfar, kai bawa ka yawaita tuba ya zuwa ga Allah madaukakin sarki. To sannan a cikin waɗannan ayoyin mun ji cewa wa fihi annahu la tuqbalu tawbatul kafiri idza ayana al-maut. Kafiri ko ya tuba, ba za a karɓi tuban shi ba a sa'ad da suka yi ido huɗu da mutuwa. An fahimta da Allah madaukakin sarki ya tsare.
yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar da bayi cewa in sun tuba Allah zai karɓi tubarsu. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqat. Allah Maɗaukakin sarki shi ne wanda yake karɓar tuba da bayan shi idan sun tuba. Allah ka yafe mana, Allah ka karɓi tubar mu, da haka musulmi kowa ya tuba zuwa ga Allah. A aya ta 19 Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Al-Imam al-Bukhari ya goyi hadisi daga sahabi Abdullahi ibn Abbas hanyar almajiri shi Ikrima game da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Qala Abdullahi ibn Abbas ya ce, kanu idza mata ar-rajulu, su Larabawa sun kasance a zamanin jahiliya, idan wani daga cikinsu ya mutu, kana awliya'uhu ahqqa bi imra'atihi, to iyalan shi, magadan shi su ne suka fi cancanta da matar shi, ma'ana su ne suke da iko a kan in sha'a ba'dhum tazawwajaha. Dan haka iyalan shi in sun so sai su auri matan shi, ma'ana ɗanka da zai gaje ka bayan ka rasu a jahiliya, in ya so shi kenan sai ya auri matarka, ma'ana matar uban shi ke shi ne in sha'a ba'dhum tazawwajaha. Wasu in sun so sai su auri matan, ma'ana su auri matayen ubansu, ubanninsu. Wa in sha'u zawwajuha, in sun so sai su aurar da ita, sai su karɓe sadakinta, sai su zuba a aljihu. Wa in sha'u lam yuzawwijuha, idan sun so kuma sai su bar ta a haka. Fahum dai ahaqqu biha min ahliha, ma'ana dai su ne suka fi cancanta, suke da iko da ita fiye da iyalanta. Haka al'amarin yake a jahiliya. Ma'ana mace ba a bakin komi take ba. Ma'ana mace yadda kasan za ka gaji dukiyar da aka mutu aka bari, to haka ita ma za a gaje ta. In an gaje ta, in an so a aure ta, in an so a aurar da ita a karɓe sadakinta, in an so a ƙyale ta ta mutu a haka a wulaƙance, ma'ana an mu'amalance ta kamar wato ba mutum ba, kamar wato ba. Sai wannan ayar ta sauka, ita sahabi Abdullahi dan Abbas ya ce fa nazalat hadhihi al-ayatu fi dhalika. Wannan aya sai ta sauka wato game da haka. Wannan athari Imam al-Bukhari ya roce shi a cikin Sahih al-Bukhari a lamba ta 4579. Haka al-Imam Ibn Jarir al-Tabari ya roci wannan athari wato a cikin tafsirin shi Jami'ul Bayan an ta'wil ayatul Qur'ani a juz'i na 4 a shafi na 285. Dan haka wannan ayar sai ta sauka take kwabar mu'mine masu imani, take haramta musu abin da suka kasance suna aikatawa a zamanin jahiliya. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wa la ta'dhuluhun litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن shay'a wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, wato kira ne zuwa ga mu'mine masu imani. La yahillu lakum an tarithu nisaa karha, ba shi halatta a gare ku an tarithu nisaa, ku ce za ku gaji mata, wato ku ce za ku gaji mata, ku gaje su karhan a bisa dole ko a bisa tilasci. Na fata fahimta. Yanzu kaga wannan ayar rusa wata doka ce babba daga cikin dokokinsu na jahiliya. Wanda haka dokar take ga mutanen Madina, al-Aus wal Khazraj, gabanin musulunci ya isa gare su. Haka dokar take ga Qurayshawan Makka a wancan lokaci. Na fata mun fahimta. Maka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum, ba shi halatta a gare ku, ma'ana haramun ne akan ku, an tarithun nisa a karha, ku ce za ku gaji mata, matayen da iyayenku suka mutu suka bari, za ku gaje su karhan a bisa dole, a bisa tilasci. Ina fata mun fahimta. Allah ya ce wala ta'dhuluhunna, kada ku kuntata musu, wato su matan, wala ta'dhuluhunna, kada ku kuntata musu. Malamai suka ce ai wala tudarruhunna, wala tudayyiquhunna, wala tamna'uhunna huquqahunna, wato kada ku kuntata musu, kada ku cutar da su, kada ku hana su haƙƙinsu. Litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, don ku ƙwace wani sashi na abin da kuka ba su kuka aure su a matsayin sadaki. Kaga wannan umarni malamai suka ce da maza ake, wato mazajen mata ne. Al-khitabu lil azwaj, wato zancen ana yi ne da ku mazajen da kuke auren mata, wato kada ku kuntata musu, kada ku cutar da su, kada ku hana su haƙoƙinsu na aure na wajibi wanda yake a kanku, ciyarwa da tufatarwa da wurin zama, annafaqatu was-sukuna wal kiswa, da abubuwan da suka shafi al-huququz zawjiyya. Kada ku hana su, kada ku kuntata musu, kada ku cutar da su, don cutarwar ku ta kai ga su ji sun kuntata har su ɗauki wani abu da kuka ba su a matsayin sadaki kuka aure su su mayar muku. Shi ne litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna. Ina fata mun fahimta. Ma'ana shi ne kada ka kuntata wa mace, kada ka cutar da ita, ka hana ta haƙoƙinta, ba magana mai daɗi, sai zaki, sai bakar magana, sai kaza, har ta kunci ya zama manufarka ita ce ka kuntata mata saboda ka ji ba ka san ta. Don ta ce ka ita mata gaji ga sadakinka, a warware auren. Allah ya ce kada ku yi haka. Na fata mun fahimta. Kaga wannan khitab ne, magana ne da mazaje, wato ana cewa kada su aikata, wato kada su aikata haka da mata. Don za ka ga wani in ya auri mace bayan kwana biyu shi ne yana so ya rabu da ita, kuma in ya sake ta ga to yanzu sadaki da ya tafi a banza kenan. Ina fata mun fahimta. Don haka sai ya kullo da wasu hanyoyi, hanyoyin da zai kuntace ta, ya takure ta, ya matse ta har sai ta ji kai ta kawo sadakin shi ta bashi duk ta rabu da shi. Ko kun fahimta jama'a? Allah sai ya hana ba su haka. Shi ne wala ta'dhuluhunna, kada ku kuntace mata, kada ku cutar da su, kada ku hana su haƙoƙinsu. Suka ce al'adlu shi ne al-manu. Haka Imam Ibn al-Athir ya fassara a cikin littafin shi Gharibul Hadith, ya ce kada ku hana su haƙoƙinsu na aure, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun, dan manufar su ji zafi su kuntata su ɗebo sadakin da kuka ba su kuka aure su su mayar muku. Allah sai ce kada ku yi haka, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai fa in su matayen sun zo da alfasha wacce take a bayyane. Idan sun zo da alfasha wacce take a bayyane, to ya halatta ku yi musu haƙi. Ina fata da ma fahimta. To mecece A bayyane? Malamai sai suka yi fassarori biyu. Fassara ta farko suka ce alfasha wacce take a bayyane ita ce azzina. Ma'ana idan matarka ta yi zina, ka tabbatar ta yi zina, to kaga kuma ba za ka ci gaba da zama da matar da ka san mazinaciya ba ce, ba za ka ci gaba da zama da ita a haka ba. In kuma ka ce ka sake ta, to ka yi asarar sadakinka da ka ɗauka ka bata na aure ki. To sai a koma kan ƙa'idar da aka hana ka, shi ne la ta'dhuluhunna a can, to illa ɗin nan da aka kawo shi a matsayin togaciya, to sai a ce in har ta zo da alfasha wacce take a bayyane, madadin ka sake ta kai asarar sadaki da ka bata, to sai ka kuntace ta, sai ka hana ta, ka tauye mata wasu daga cikin haƙoƙinta, don yanzu ba mutuniyar arziki ba ce. Sai ta ji zafi, sai ta ji kunci, sai ta ce ka ga sadakin ka, tafi ka je kai. Kaga dama ka rabu da ita, tunda ita dama ba mutuniyar arziki ba ce. Dan haka suka ce shi ne azzina, illa an ya'ti bi fahishatin mubayyina. Suka ce inna hazina, zina ake nufi. Wannan fassara an samu ta daga Imam Al-Hasan Al-Basri, ɗaya daga cikin malamai da ake kira da Abu Qilaba, da al-Imam Ata ibn Abi Rabah. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da al-fahisha a nan, suka ce inna al-nushuz, shi ne nushuz. Idan matar ta maka nushuz, ta maka kayar baya, ta maka tawaye, ta yi ka bakar magana da zagi da cin kuɗin riga, da cewa in ka haifi da jini, da cewa kaza da cewa kaza, to kaga a wannan halin in ka sake ta, ko shakka babu kayi asarar dukiyar ka. Wannan halin suka ce to sai ka kuntace ta, sai ta ɗebi sadakin ka ta baka, ta nafsa, sai ta yi wa kanta khulu'i, wa kanta khulu'i, ta yi sadakin ka ta baka. Ina fata mun fahimta. Wasu malamai suka ce da ake, wasu suka ce a al-Imam Ibn Jarir al-Tabari sai ta fi akan cewa abin da ake nufi illa an ya'ti fahishatin mubayyina shi ne az-zina wa nushuz, wato al-fahisha. A cikin wannan ayar al-Imam Ibn Jarir ya tafi akan cewa zina ta shiga cikin al-fahisha, sannan an-nushuz, magana da zagi da reni da cin mutuncinka da cin mutuncin iyayenka da cin kwalar rigarka, wannan ya shiga cikin fahisha. Ina fata mun fahimta. Ma'ana illa an ya fahisha mubayyina, Ibn Jarir ya ce amun, lafazi ne mai faɗi da za ta shiga ciki. Al-isya, wato isyanu zawj, mace ta saba wa mijinta, ta yi wa mijinta tawaye, zai shiga ciki. An-nushuz, kayar baya da mace za ta yi wa mijinta zai shiga ciki. Wa qa'atul lisan, da maganganun banza, wa ghairi zalika, da sauran ɗabi'u miyagu da mace za ta iya aikata wa mijinta a gidan miji, fita ba da izinin shi ba, kulla alaƙa da wasu, laifi, matsala, kokuwa, dambe, zagi iyayen shi, duk wani abu da ka sani na reni da mace ta yi wa mijinta, malamai suka ce wanda cikin fahishin shi abin da yake daidai, kamar yadda al-Imam Ibn Kathir al-Dimashqi ya tabbatar da maganar da Ibn Jarir al-Tabari ya tafi a kanta. Na fata mun fahimta. Inda ya ce gashi wa anna hada, wannan ɗabi'u da mace za ta yi, yubihu mudajarataha, yana halatta a kuntace ta, ji Ibn Kathir, hatta tubarri'uhu min haqqiha, har sai ta ɗebo haƙƙin shi na sadaki ba ta yi aure ta, sai ta bashi don ta fanshi kanta. Ina fata da ma mun fahimta. Don haka Allah ya ce wala ta'dhuluhunna yadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Wala ta'dhuluhunna, kada kun tace su matan, litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun, don ku tafi daga wato da wani abu na sashi na dukiyar da kuka ba su, Sai fa in matan suka zo da alfasha wacce take bayyananniya, matar ta yi zina ko kuma ta da mijinta, yana faɗi tana faɗi, muryar shi sama da ta sama da tashi, tana cin kwalar shi, tana kaza tana kaza. Ina fata mun fahimta. A wannan halin in ya sake ta ba a ce ya laifi ba, amma dai ya yi asarar kuɗin shi na aure. Don haka ya halatta ya iya kunce ta ɗaya bisa shi da shi. Ina fata an gane. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su matan bil ma'ruf, ta hanyar da take sananniya ta fuskar shari'a. Asali al-mu'ashara shine zama, zamantakewa tsakanin mace da mijinta. Allah sai ya umarci maza cewa wa ashiruhunna, ku zauna da su matan bil ma'ruf, ta hanya mai kyau wacce shari'a ta tsara, shi ne mu'ashara. Ma'anar mu'ashara, malamai suka ce shi ne haƙoƙi na ma'aurata, ku mazaje ku ƙoƙari ku sauke game da mata, duk wani haƙƙi, duk wani kyautatawa, to ya ƙunshi yana cikin kason mu'ashara. Ina fata da ma kun fahimta. Don haka suka ce abinda ake nufi da mu'ashara ihsanu suhba, kyautata zamantakewa da matarka, wa kaful adha, da kiyaye ta daga duk wani abu da zai cutar da ita, wa adamu waqani wa huquqi ma'al qudra, sannan duk wani haƙƙi nata da ke kanka to kada ka tauye mata, matuƙar da iko sai shi lallai ne ya mata haƙƙinta. Wa izharul bishr wa talaqa wal inbisat, sannan ka sakar wa matar ka fuska ta ga kyakkyawan yanayi, sannan ka kyautata mata wurin mu'amala. Suka ce wannan shi ma'anar mu'ashara. Ya tabbata a cikin hadisi, annabi ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa khairukum li ahlihi. Annabi ya ce wanda ya kowa alheri cikin hadisi ne ingantacce, al-Imam Abu Dawud ya ruwaice shi a lamba ta 3892. Malamai suka ce wannan yana nuna mana wajabcin, wato asali na wato gimshiki da tushen abin da ke tabbatar da zamantakewar aure a tsakanin wato ma'aurata, shi ne al-mu'asharatu bil ma'ruf. Ka zauna da iyalinka, ka kyautata alaƙar zamantakewa da su ta hanyar da shari'a ta tsara, kyautata musu, kula da haƙƙinsu, ba su abin da suke da buƙata daidai gwargwadon samunka. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda annabi abun koyi ne game da yadda yake mu'amala da iyalan shi. Annabi babban abun koyi ne ga musulmi a yau, ta yaya ya kamata su zauna da iyalansu a gidaje. Duk kaga annabi da'imul bishra, wato a koyaushe annabi fuskar shi a sake take game da iyalin shi. Yuda'ibu ahlahu, annabi yakan yi wasa da iyalan shi, wa yatalattafu bihi, annabi yakan tausasa musu. Waɗannan ɗabi'u wani gaba ɗaya bai san haka da iyalin shi ba sai sa'ad da zai kusance ta da saduwa. Wata takan yi wata bata ga mijinta ya yi fara'a ya yi dariya ba. Wata ba ta ganin kyakkyawar mu'amala game da mijinta. Wata in ta ga yadda mijin wance yake wa matar shi sai ta ji takaici, ko ina ma mijina irin yadda mijin wance yake haka mijina yake. Ma'ana wata miya sai a makwabta. To ka dai ji annabi yana sakar wa iyalan shi fuska, yana wasa da su, yana tausasa mu'amala da su, wa yuwassi'u nafaqatuhum. Annabi in ya tashi ci da su ko tufatar da su ko wata hidima a kansu, yakan yalwata musu daidai gwargwadon yadda yake so. Ma'ana annabi bai kuntace su. Ina fata mun fahimta. Don wani yana samu sai kuntace shi. Itacen girki sai an lissafa, magi da za a sa a miya sai an ƙirga, kaga wannan shinkafa sai an auna. Ina fatan fahimta. Ka yalwata wa iyalinka yana daga cikin mu'ashara bil ma'ruf. Wa yudahibu nisa'ahu. Aisha ta ce annabi yakan yi dariya ga matan shi, hatta innahu kana yusabiqu Aisha ta ummul mu'minin. Aka ce har ma annabi yakan yi tsere da Aisha uwar mu'mini, ma'ana su yi Mu'amala da ke bai baki damar ki rena shi ba. Kada annabi ya musabaka Aisha. Qalat, har ma Aisha tace, sabaqani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi musabaka da ni, ma'ana mun yi tsere, fa sabaqatu, sai na wuce manzon Allah. Wa dhalika qabla an ahmila al-lahma. Aisha tace gabanin ne kiba ke, ma'ana lokacin ina sabuwar amarya a gidan manzon Allah. ثم سابقته بعد ما حملت اللحم. Sannan bayan na yi kiba sai ni musabaka da annabi, fa sabaka, annabi sai ya riga ni. Fa qala, har annabi sai ya ce da ni, hadihi bi tilka, ma'ana yadda na riga ki yanzu to an yi wanwan ki, kin riga ni a baya, ma'ana kin wuce ni, to ni ma yanzu na wuce, ma'ana ɗaya da ɗaya ke. Hadihi bi tilka, ina fata mun fahimta. Duk wannan yana daga cikin mu'ashara bil ma'ruf. Sannan suka ce wa yajtami'u nisa'uhu kulla laylatin fi baiti alladhi yabitu indaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga waɗanda suke da mace fiye da ɗaya, aka ce matan annabi sukan haɗu gaba ɗaya a inda annabi yake kwana, ma'ana ɗakin da annabi zai kwana, to sai matan annabi su haɗu a wannan ɗaki a wannan dare. Fa ya'kulu ma'ahunna al-asha, sai annabi ci abincin dare tare da su fi ba'd al-ahyan, a wani lokaci. Thumma tatasarrafu kullu wahidatin ila baytiha, sannan sai kowace ɗaya ta kuma ɗakin ta, ma'ana yakan haɗa su, annabi yakan ci abinci tare da su, ya zauna ya yi tare da su, ya saurari labarin su, sannan shi ma in yana da nashi ya bashi, wato in yana da nashi ya ba su, ma'ana ya ba su su bashi. Ina fata mun fahimta. Aka ce wa kana yanamu ma'al mar'ati min nisa'i, kaji annabi yakan kwanta a gado ɗaya a ƙarƙashin mayafi ɗaya da wata daga cikin matayen shi. Duk wannan yana suranta maka ɗabi'un annabi a aikace game da ma'anar wa ashiruhunna bil ma'ruf, yadda ya kamata mazaje su mu'amalanci matayensu a gida. Shi yasa malamai suka ce a taƙaice, in ka lura da lafazin mu'ashara, suka ce husnul ishrati lafzun jami'un tarji'u ilayhi jami'ul huquq. Wato ishra, kyautata shi, lafazi ne da ya tattaro duk wani haƙƙi na zamantakewa aure, duk wani haƙƙi na mace, to ya shiga cikin lafazin mu'ashara da aka umarci maza su yi ga matayensu. Malamai suka ce kaga daga ciki, a sa'ad da zaka shiga gida, an yi sallima ala idza bait, zaka shiga gida ga matar ka sallama, yana daga cikin kyautata mu'amala, kyautata zamantakewa. Yana daga ciki ka sakar wa iyalinka fuska. In za ka yi mata magana, ka yi mata magana bil kalimatin tayyibati, ai matar ka ce, ka yi mata magana mai daɗi. To sannan ka riƙa wasa da iyalinka, sannan riƙa auna ƙanƙantar shekarunsu, don su da dama za ka ga ka girma matarka, ka ba ta shekara 5, 7, 10, wata ma ka haife ta. To kada ka ɗauke ta ka kai ta matsayin shekarunka, a sauko da shekarunka daidai da shekarunta. Ina ba ta fahimta. Akwai kalmomi da za ta riƙa faɗi a shekarunka reni, to amma in ka san ko shekarunta za ka ga daidai ta faɗi, ita ba ta yi ba. Akwai wasu kalmomi da wasu labarai da ya dace da irin shekarunta, to sai ka tattala mata irinsu. In kun zauna sai ka riƙa ba ta su. Ina fata mun fahimta. Kada ka ɗauko labarai na tsofaffi dattawa bayan su sun ina fata mun fahimta. Kai ka wuce gurin su, ita kuma tana da ka tafi da daidai da tunaninta. Shi ne at-talaqqufu biha wa mula'abatuha wa taqdiru sighari sinniha. Ka riƙa lura da ƙanƙanta shekarunta. Sannan an yasbura ma'aha, ka riƙa hirar dare tare da matarka. Wasu ba sa yin hirar da matayensu. Ya goma ce zauna wurin mai shayi ƙarfe 10, ƙarfe 11 ta yi bacci, sai ya lallaɓo ya je ya kwanta. A yana daga cikin husnul ishra an tasbura ma'a imra'atika, ka riƙa hira tare da matarka, yuhaddithuha, ka riƙa bata labari. In ta tashi baka, wa yastami'u ila hadithiha, kuma ka saurara mata. Ina fata mun fahimta. In tana baka labari ka saurara, in ta gama kai ma ka kawo naka contribution, ka ba da naka. Ina fata mun fahimta.
Daga cikin husnul ishra an yu'allimaha, ka karantar da matarka dinaha, ka karantar da matarka ko matanka addini, wa yahuffaha ala ta'a, ka kwadaitar da matarka, ka kwadaitar da matarka game da da'ar Allah madaukakin sarki. Mutum wancan hadisi, hadithin wafdu Abdul Qais, hadithin Bukhari, sa'ad da Annabi ya ce da su: "Irji'u ila ahlikum", ku koma zuwa ga iyalanku. Kaga ahlikum a nan matarka ta shiga ciki, dukhulan awwali, matarka farko, ahlikum. Annabi ya ce: "Fa'allimu", dan haka ku karantar da su, wa muruhum, sannan ku umarce su da abu mai kyau. Dan haka wajibi ne, haƙƙin matarka ne akan ka da zai ƙara kyautata husnul ishrati a tsakaninku, ka karantar da matarka addininta, ka kwaɗaitar da ita game da yi wa Allah ɗa'a. Haka ga wani bai damu da addinin iyalin shi ba, damuwar shi ya kawo musu abinci ko abin sha, ya musu sutura, ya biya musu bukatunsu madiyyar game da abin da ya shafi hidima ta kuɗi. Addini fa ko su ma za ka ga mafi yawancin mata a yau, in ka ji rikici to rashin abinci ne ko rashin abin sha. Ba za ka taɓa jin rikicin cewa bai karantar da ita ba kuma bai kai ta makarantar addini da za a koyar da ita. Ina ba ta gama mafi fahimta. Don haka haƙƙinta ne ka karantar da ita. Musamman yana daga cikin haƙƙinta da ke tabbatar da husnul ishra a tsakanin ka da ita an yahtarima ahla, ka mutunta iyalanta, iyayenta, wata da ubanta, yayyinta, ƙananta da danginta, ka girma su, ka mutunta su. To sannan an yar'aha idza maridat, in ta rashin lafiya ka kula da ita. Yana daga cikin husnul ishra. Wani yana nan tare da matar shi, amma da zarar ta kamu da wata cuta sai ya kwashe ta kai ta gidan iyayenta. Kuskure ne jama'a, ba daidai ba ne. Haƙƙinta ne ka ci da ita in ta rashin lafiya ka kula da ita. Uthman dan Affan, dalilin da ya sa bai halarci yaƙin Badar ba, ai matar shi Ruqayya, ƴar manzon Allah ne ya aure ce, ba ta da lafiya. Annabi ce ko ma ka tafi ka kula da ita. Dan haka kana da ladan waɗanda suka je Badar, kuma kana da kansu na jihadi. Ma'ana in an dawo kana da kaso na ganima, kuma lada da za a ba su kai ma kana da shi. Amma kuma ka je ka kula da matarka don ba ta da lafiya. Ka kula da matarka in ba ta da lafiya yana daga cikin husnul ishra. Ka nuna damuwarka, ka cire kuɗi ka kai ta asibiti a yi mata magani. Yana daga cikin husnul ishra. So sannan yana daga cikin husnul ishra ka yi haƙuri da ita. Ka yi haƙuri da ita, don mata sai haƙuri. Ka riƙa yi mata abubuwa, sannan ka riƙa lura da kyawawan ayyukanta idan ta munana maka. In ta munana maka, ya ka riƙa tuna alheranta. To sannan yana daga cikin abin da ke tabbatar da husnul ishra, ka riƙa neman shawarar matarka. Ka riƙa neman shawarar iyali yana daga cikin haƙƙinsu da kuma abin da ke ƙara danƙon zumuncin alaƙa da kyautata mu'amala tsakanin da zamantakewa, musamman abin da yake da alaƙa da ita da 'ya'yanku gaba ɗaya. Ku riƙa zama kuna shawara. Wannan shaiɗanin hadisin da ake yaɗawa cewa wai shawaruhunna wa khalifuhunna, wai a nemi shawarar mata, amma in sun ba da shawarar sai su yi sa musu. Wai in sun ce hagu a ce sai a tafi dama, in suka ce to a yi can gaba sai a yi baya. Wai shawara da su amma a saba musu. Da wani hadisi shaidani da aka ce wai ɗa'atul mar'ati da damatu, wai yi wa mace ɗa'a da dama. Waɗannan hadisan hadisai ne na ƙarya. Al-Imam Shawkani a cikin Al-Fawaid al-Majmu'a min al-Ahadith al-Mawdu'a ya ce hadisai ne na ƙarya. Alwadar wanda ya kage su. Ana yi ishara lokaci ya jama'a ya.